Subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
To, assalamu alaikum yan uwana yan Najeriya, musamman Hausawa wanda suke son yin chatting ba tare da sanin ka'idoji ko kuma samun ilimi akan abubuwan da suke amfani da shi ba. To, abu da nake so shine mu sani a rayuwa akwai sirri, akwai sirrikanka na banki, akwai sirrikanka na gurin aiki da lambobi wanda baka so kowa ya sani. To, idan har kana amfani da Facebook ba tare da kayi abin da nake so in nuna maka ba yanzu, to gaskiya Facebook ɗinka na cikin matsala wanda za a iya hacking ɗin account ɗin naka kamar yadda mutane suke kuka da shi. Yanzu ina so ka sa ido ka gani, yanzu akwai applications yanzu akan wayan nan, ga sunan barkatai. Yanzu in ka kalla da kyau za ga Diamond Bank a tsakiya, ga jacen UBA Bank da sauran applications. To, duk wani application da yake amfani da password, to ka sani Facebook suna nan suna kallon ka kuma suna da shi, sai dai idan ka yi abin da nake so in koya maka yanzu. To, yanzu ka je Facebook ɗinka a gurguje, ka je Facebook ɗinka, ka ga ganawa gashi can a farko ta hannun hagu. Sai ka shiga Facebook ɗinka. Sorry, idan ka shiga Facebook ɗinka, na riga na rufe nawa, amma na san naka kai a buɗe yake. Idan ka shiga Facebook ɗinka za ka gan shi kamar haka. Gashi nan sunana ya bayyana. In account biyu kake da shi zai iya nuna ko menene. To, yanzu akwai wasu layuka ga can shuɗi guda uku, gashi nan sun a can sama ta hannun dama na farko ƙasa da go to free, ga 51 notification na a gefen. Sai ka shiga. Idan ka shiga a naka, sai ka je ka ƙasa kaɗan, sai ka nema settings. Za ga settings and privacy, ka gan su nan, settings and privacy. Za ka shiga su ya buɗe maka haka. Idan ya buɗe, sai ka shiga settings ɗin. Idan ka shiga setting ɗin, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, za ga personal information ɗinka, translation for post, ads, payment, gashi nan dai. Wanda bai iya karatu ba sai ya je a nunnuna musu, gashi nan. To, za ga privacy setting ko, ga face recognition, ga profile and tagging da sauransu ko. Sai ka ci gaba da ƙasa, access your information, gashi nan. To, za ga an sa off Facebook activities. Wannan activities da kake gani, duk wani abu da kake amfani da shi a wayanka, ka sani Facebook suna nan da kwafi in baka kulle shi ba. To, yanzu na so ka kulle ne, sai ka danna shi off din. Gashi nan na danna shi. Yauwa, ni na riga na kulle nawa, amma da kana buɗe naka kana zuwa nan, za ka ga ƙasan learn more ɗin nan, za ga applications ɗinka da na bankinka da komai da komai, gashi nan da kake buɗe ka bar shi a buɗe da sauransu, gashi nan za ka gansu a jejjere. To, abin da za ka yi shine, farko kafin kai komai, sai ka zo clear history. Wannan clear history din sai ka danna shi. Sai ka danna clear history, zai goge su. Ka goge su kenan. Kaga anan sai ya ce mun "I have no available activity to show at this time", but kai naka in ba kulle ba za ka ga activities din. Kai haƙuri. Yawwa, to sai ka koma nan ƙasa, sai ka shiga option, more options, sai ka ji za ka ga key dan makulli, ga dan arrow nan, ga dan alaman settings, manage future activities. Sai ka shiga manage future activities. Ka gane? Idan ka shiga zai kawo ka kamar haka. Sai ka shiga manage future activities din again. Idan ka danna, za ga future of Facebook activities naka, za ka ga nan a kunne ne. Ka ga nawa a kashe yake, za ka gan shi a haka naka. To, sai ka yi ƙoƙari ka mai da shi haka. Yawwa, za su tambaye ka ka confirming, sai ka kulle, sai ka ƙara confirming. Ka gane? Yanzu kaga an kulle kenan. To, in ka kulle haka, insha Allahu babu mai iya hacking din account ɗinka da na samun password ɗinka na sauran bankunanka da sauran abubuwa naka na sirri wanda kake amfani da shi. Da Allah sai a gwada domin a ceci rayuwar wasu, a kuma ƙara ma juna ilimi.
Danna subscribe.